To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 24 ga watan ɗaya na sabuwar shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa da ke nan Maraban Nyanya. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci, barkanka kuma da shigowa wannan zaure namu na mu tattauna.
Barka da Aliyu Muhammad.
Idris Ɓamɓarewa, ga ka a wannan zaure, kuma na san duniya tana sauraron ka, ganin cewa mun gabato Ladi, yau muna Juma'a. Duniya tana sauraron ka saboda duniya ta saba ta ji irin gagarumin wasan da ka haɗa ranar Ladi a wannan gidan dambe naka kamar yadda aka saba. Wannan Ladi za mu iya cewa yau muna 24, ranar Ladi muna 26 ko? Wani wasa ka haɗa ganin ajin da ka shirya waɗannan yara, yaran Jamawa, Solan Autan Ɗan Bunza da kuma Autan Auta? Akwai gagarumin wasa da ka haɗa, wani wasa kake sha'awa, wanda kake sha'awa, wanda kake gate kana karɓan kuɗin ticket ana fafata wannan wasa?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Umar Idris Ɓamɓarewa, wanda kuka fi sani. Na zo muku da albishir mai daɗi na wasannin da za a gabatar a wannan sati. Wanda dambe na farko za a fara yi dambe da Bahagon 'Yan Sanda Dogon Sarka. Sannan akwai Manu Garkuwan Cindo ɗan Aliyun ɗan Shago. Akwai dambe Autan Ɗan Banza da shi da Bahagon Alkansila Karmi. So akwai wasanni kala-kala. Bayan wannan akwai su mai kacau-kacau. Akwai yaron nan da yake gefen kudu.
Wannan BC?
Shagon BC.
Shagon BC.
Akwai dambe na matasa, sannan Ramadan Garba Ramadan yana tare da mu a wannan gida.
Eh, zai zo ajin waɗannan yara.
Zai zo ajin wayannan yara saboda za mu ga waye ya kamata a haɗa shi, shi ma ya dambe da shi. Akwai wasanni kala-kala a cikin wannan gida. Wanda daga yau zuwa gobe in ka shiga gidan ma ka san cewa lallai za a yi wasanni masu kyau. Muna gayyata 'yan uwa da abokan arziki zuwa kallon wannan wasa, masha Allah.
Ɓamɓarewa, bara mu fara ɗaukar wasa na farko, shine wasan Bahagon 'Yan Sanda.
Dogon Sarka.
Dogon Sarka.
Damban ₦100,000 ne.
Damban ₦100,000. Ya kake kallon wannan wasa, matsayinka dai na kai ƙungiya, ba za mu iya cewa kana da wani ɓangare ba. Amma ya kake kallon wannan wasa, kana ga zai burge 'yan kallo, ya nishaɗantar da 'yan kallo?
Ai dama wasan mai kyau ne. Wasan mai kyau ne. So kuma ita wasa mace ne da ciki, baka san waye zai faɗi ba. Ko ba gaskiya ba ne ba? Sannan muna da fatan a yi wasa lafiya a tashi lafiya.
Akwai wasan da yake ɗaukar hankali, kusan za mu iya cewa wasan nan ba mu sani ba, ba za mu tambayi masu kallo, ku gaya mana a comment section tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago da Manu Shagon Garkuwan Cindo. 0 ne da 1 ko kuma 1 ne da 1 ko kuma nawa da nawa ake. Bambara wannan dambe, dambe ne wanda kusan dambe ne na gaba tsakanin Manu Shagon Garkuwan Cindo. Manu ya taɓa buge ɗan Ali a wannan gari na Marbanya, to mu sani ba ya rama ba bai rama ba, shine ba mu sani ba. Ya kake kallon wannan dambe? Wannan dambe zai ɗauki hankali. Ya kake kallon damben?
To aka san ita dambe mace ne da ciki, ko ba gaskiya ba ne ba? So mu ba za mu ce ga abin da zai faru ba, muna dai musu fatan alheri, ko da faɗuwa ne mutum ya yi rauni ne ba mu so. Sannan in muna mika ta'aziyya wa Manu na rasa iyalin shi.
Allah ya iyalinsa rasuwa ko?
Matan shi ta rasu wancan sati da ya wuce.
Allah ya ji kanta.
Muna fata Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata.
Allah ya ji kanta.
Muna ta'aziyya a matsayin mu, muna mika ta'aziyya da bakin ƙungiyoyin damben Najeriya gaba ɗaya.
Musamman dai Gurmaɗa.
Iyayensa da kuma su sapotan Gurmaɗa, muna musu ta'aziyya na rasa matan Manu da ta rasu.
iyayensa da kuma masu
Muna son su taya mu addu'a Allah ya gafarta mata, kuma muna musu ta'aziyya kamar su Alhaji Sa'idu Ɗakin Gari, su Alhaji Haka Shankari.
Su mai gida babba kaka Farfesa Kawoji.
Dukkan su dai muna musu mika musu ta'aziyya. Saboda wannan harkan da muke yi duka muna yi ne na nishaɗi, wasa da dariya. Muna miƙa musu godiya.
Ɓamɓarewa, wannan dambe da ka sa wa Manu na naira dubu na nawa ne dai tukuna ka karɓi bakin ka? Ko damban kuɗi ne ko kuma damban kasuwa?
A'a, na Manu da Ɗan Aliyu damben kasuwa ne.
Damban kasuwa ne.
Damben kuɗi shine na Alhassan na shi Bagon 'yan sanda da shi wannan shine damben naira dubu ɗari.
Bahagon 'yan sanda. Da shi da dogon sarƙa.
Eh, Shine damben kuɗi.
Damban autan ɗan Bunza.
Autan ɗan Banza shi ma damben kasuwa ne.
Shi da waye kace?
Autan ɗan Banza shi da Bagon Alkansila ƙarami.
Babu alkamsula ƙarami. Wannan dambe shi ma dambe ne za mu yi ni dai ban ma taɓa ganin inda aka yi damban ba. Ban san ko akwai kisa ko babu, ban sani ba.
Eh, to.
Me ya ji hankalinka wajen haɗa wannan ɗauko irin waɗannan manyan wasanni ka haɗa?
Eh, saboda a yi wasan da zai burge 'yan kallo. A duk wani abin da za mu yi, za mu yi abin da zai burge 'yan kallo, shi muke nema. Eh.
Haka ne. Ɓamɓarewa, bara mu tafi damban matasa.
Akwai Bahagon Ramadan da wannan yaron, bakon yaron nan da ya zo.
Wannan dogon bahagon jango ko bahagon jango, bahagon jan wuya kai.
Eh, eh, to, ni dai ban san sunan shi ba.
Bahagon jan wuya sunansa.
Sannan akwai wayansu a cikin baƙin kuma. To
Da mun shi bahagon jan wuya da bahagon Ramadan ai an yi damban.
Eh, za a ƙara.
An yi damban kare jini buri jini daga ran da ya yanda ya shigo garin nan.
Za a ƙara ranar Lahadi masha Allah. Za a ƙara ranar Lahadi.
Dan shi ka san wani abu, bahagon Ramadan ya ɗauke shi kaman gara. Ashe ba gara ba ne. Kaga ya ɗauke shi kaman gara, ashe ba gara ba ne. To kaga damban wanda ya kuma shi dan bahagon Ramadan ya ce dogon bahagon danja ya ce ai ya kusan ma wata bai yi damba ba. Ya ce da a ce a lokacin ya akalla ya ina dambe, ya ɗan yi training, to da sai ya kawo bahagon Ramadan.
Ya ɗan yi training.
Eh, Ɓamɓare, bara mu je ga ajan da ka shirya wa yaran nan. Autan auta da dogon da sola.
Sola.
Me yake jan hankalinka wajen kafin fa tafi ga wannan mara zan so ka dan warware wa mutane, an ga kayi wa Jamus ajo da satin da ya gabata, shine Alasan kenan, kuma an ga ajan nan ya sake dawowa kan Jamus still. Ya wani batu za ka yi wa al'umma masu kallon ka?
A batun da zan yi wa al'umma, idan muka yi damben ma muka yi ajo wa Jamus, muna yi wa Gurmaɗa, muna yi wa Kudu. To mun samu ƙarancin Kudu kuma mun samu ƙarancin Gurmaɗa, wanda duk wanda suke zuwan nan daga wani wuri suke zuwa, kuma duk wanda zai zo sai an sa mai damben kuɗi ya zo. To kaga wanda nake tare da su wanda suka wahala wata 2 wata 3, su ya kamata yi wa wannan ajo. Kuma gaskiya ba ne ba. To amma akwai kudawa wanda suke da hakkin a musu wannan ajo kamar su mai kacau-kacau da sauransu. Da suna zuwa kuma suka daina zuwa. To amma wannan satin su
Kuma shi daman ajo ya kamata a ce mutum ya dan daɗe a gida ne sai a yi masa.
yawwa, in kana zuwa gidan dambe kana wahala ma gidan dambe shine za a maka wannan ajo din. Amma yanzu akwai yaran nan mai kacau-kacau da sauransu sun zo, masha Allah za mu duba abin da ya kamata mu yi daga nan zuwa azumi.
Me yake jan hankalinka wajen iya shirya wa irin waɗannan matasa yaran 'yan dambe masu tasowa ajo?
Abin da ya sa saboda wannan ajo shine kawai abin da za ka yi ka taimaka ma ɗan dambe. Saboda mun shiga wani tsadar rayuwa yanzu. Ba kowane ɗan dambe ba ne ba za a ce ya buga dambe ya samu kuɗi mai yawa. So wannan ajon shine zai ɗan samu wani abin da zai je tallafa ma kanshi, ya tallafa ma iyayen shi, ya taimaki abokan zaman shi kuma ya sayi waƴansu abubuwa ya ajiye. So shi yasa in ka kula ai mu tun daga fita azumi, kai tun daga damben sallah, daga tsakanin sallah da babban sallah muka fara sa ajo. Saboda dai mu kyautata musu. Wannan harkan ba wai muna yi don mu samu kuɗi ba ne ba. Ali Muhammad, duk wani ƙungiyar dambe da yake dambe a Najeriya ya san cewa yanzu wahala ake sha. Ko ba gaskiya ba ne ba kuma musamman ma musamman ma ga lokacin azumi.
Musamman da ganin azumi na dosowa yanzu.
Sannan mu wasan mu na nan Abuja ko kuma ce nan Nasarawa, damben mu daga Lahadi sai Asabar ne. So muna yi ne don muna so. In kana ra'ayin abu za ka daure ka ga ka yi shi.
An ɓamɓare, bara mu tafi ga 'yan kallo, musamman wanda suke halartar wannan gidan dambe duk ranar Ladi domin ba wa idonsu abinci, domin kashe kwarkwatar idonsu. Akwai wani abu da kake so ka ji hankalin 'yan kallo wanda kake ganin 'yan kallo suna yi, wanda a wurin ka kai mai gidan dambe kana ganin cewa ya kamata a ce su gyara?
Abu ɗaya ne muke jawo hankalin 'yan kallo. 'Yan kallo da suke shiga gidan dambe suna da yawa. Idan muka haɗa wasa muna son 'yan kallo su bari a yi wannan wasa saboda duk wanda ya shiga ya ga wannan wasan. Amma wani za ka ga ɗan kallo ya ɗauki 10,000 20,000 ya sa ma ɗan dambe, za ka ga wani ya je ya hana. Ba ma jin daɗin wannan abin.
Wanda ya sa kuɗinsa bayan ya biya kuɗin gate kuma ya zo ya sa kuɗi.
Yawwa, ya yi ne don ya faranta kuma don ci gaban gidan.
Eh, haka.
Amma za ka ga wani ya zo ya hana wasan. Ba ma jin daɗin wannan abu.
Wani ɗan kallon shi ma ya zo ya hana.
Eh, kaga babu kyau. So wasa ko da buge mutum za a yi. Akwai lokacin da Nigan Kudu yana dambe da Horo.
Nigan Kudu ya san cewa idan ya taka damben nan da Horo, Horo ya fi ƙarfin shi. Amma saboda ya samu wani abu, saboda idan bai taka damben nan da Horo ba, ba zai samu ko sisi ba. Ko kuma wani ba zai iya kiran shi ya bashi kuɗi ba, zai ce to Horo da kai za mu yi damben.
Haka ne.
Sai sun taka damben kafin Horo ya kawo duka sai ya dafa. Yana dafawa ya ga mutane su mai da abin dariya, saboda shi dama ɗan kallo nishaɗi yake.
Nishaɗi yake so.
To za ga an tashi kudawa ana manna mai kuɗi, ana manna mai kuɗi. To a cikin wannan abin kaga ya samu wani abu. Inda bai yi ba ba.
Ba zai samu ba.
Duk soyayyanka da ɗan kallo sai kana dambe zai soka. In baka dambe ba ruwan shi da kai. Kuma ina kira ga 'yan wasanmu 'yan dambe na Najeriya su zamanto masu cika alkawari. Saboda yanzu 'yan dambenmu waɗansu sun lalace da cin amana. Ai bai yiwuwa ba za ka je garin mutum ka je ka mai dambe ba. Ko ka karɓi kuɗin jihar Kano, ko ka karɓi kuɗin Sokoto, ko ka karɓi kuɗin Lagos, ko kuma ka karɓi kuɗin diye-diye. Ka tabbata za ka zo a sadar rayuwar nan wanda daga inda kake kuɗin motar ka ya kai 20,000 ko kuma 25,000 ko dubu talatin.
Mai gidan dambe ya cire ya tura maka.
Ka ki zuwa. Wannan abin da 'yan dambe suke ba adalci ba ne ba.
Amma ba da me yasa kake yan dambe suke irin wannan halin? Ba wai an ce duka yan dambe din ba ne suke haka. Akwai wanda suke su inda mutum ya karɓi kuɗin ka zai zo. Amma wasu daga ciki su za a iya cewa kamar su ne ɓata gari. Me yasa wasu yan damben suke irin wannan hali?
Rashin tsoron Allah ne da kuma cin amana. Saboda duk lokacin da ka tabbata ko da business ne za ka yi mutum, shi dambe ai kaman godigo ne. In ka tabbata za ka yi ma mutum business, to ka tabbata ka cika mai alkawari. In ka san ba za ka yi ba shi kenan, dama kowa da wanda Allah ya haɗa shi da shi. Ko ba gaskiya ba ne ba? Kuma duk wani abu a rayuwa yana da ka'ida. Akwai ranar yin shi, akwai ranar barin shi. Akwai 'yan dambe da suka yi dambe da yawa a baya wanda zan iya misaltawa da su kamar su Horo, su Shagon Mada. Kaga kamar Shagon Mada muna magana da shi sati ɗaya, sati biyu. Wallahi bai taɓa gudu mun da kuɗi ba. Haka Horo. Kuma in Horo ya ce maka yana zuwa, akwai lokacin ran da aka ɗaura auren Sani Bagon ɗan Ali, ba zan manta ba, a Maraban Jos. Wannan lissafin da nake gaya maka yanzu ya kai shekara kusan 13 ko 14 ko 15. Na ce ma Horo ya zo gidana, muka yi magana da shi, na ɗauki kuɗi na bashi ranar ɗaura auren. Ya ce min to yana da jinga da mutanen Kaduna amma saura mai sati ɗaya ya gama. Na ce mai to ga kuɗi, in Allah ya sa ka gama ka zo. Yana gamawa washe gari haka ya ɗauko mota ya kama hanya ya zo, sai dai na gan shi gari. To ƴan damben mu na yanzu za ku je ku haɗu wani wuri, ko ka je Kano, ko ka je Katsina, ko ka je Sokoto, ka je ku yi magana da su, ka ba mutum kuɗi, ka ce mai yana zuwa, kana barin nan wurin shikenan wani garin yayi.
Amma
Kuma wani abin mamaki zaka duba kamar wanda kake jin kunyan shi ma kake ganin zai maka abu wannan abin.
Wanda kake ganin ba zai ci amanan ba, zai iya wannan ci
Ina tabbatar maka yanzu zan iya ƙirga maka yan dambe sun kai guda 10 zuwa 15 wanda na tura a kuɗin mota duk sun ci amana ta.
Yanzu an ba da ba za mu kira sunan su ba saboda kai ya zama an bata musu suna.
Ba maganan bata suna ba ne.
Amma dai wanda suka san suna irin wannan halin, wanda suka san suna irin wannan halin su gyara.
Ba maganan bata suna ba ne. Ba maganan bata suna ba ne ba.
Eh.
Yanzu ai wani lokaci muna kana yin magana don wani ya gyara. Ai kaga kaman Jazu yana Lagos ya kira ni ya ce tura mai kuɗi, na tura mai naira 40,000. Ya ce zai zo nan Maraba ya yi dambe.
40,000 da ka tura masa daga Lagos.
Kuɗin mota.
Kuma daga Lagos ai bai wuce naira 20,000 mu ma zuwa nan.
Eh, kuɗin mota na tura mai. Bayan haka ma ya ƙara cewa tura mai 20,000. Na tura tun ranar bai ƙara ɗauka.
60,000 kenan.
Eh, bai ƙara ɗaukan wayana ba. Akwai Dogon Sharif daga gefen kudu. Yana Kano. Sanda ma ya haɗa ni da wanda nake jin kunyan shi, Sha'aban. Ya ce gashi da shi da Sha'aban su ne za su zo. A akawun na Sha'aban na tura kuɗin.
Nawa ka tura musu?
Abin da na tura musu naira 30,000.
Kuma su ma ba su zo ba.
Su ma ba su zo ba. Akwai wanda ya amfani ko da Sulaka ko sunan Sulakan ne ya ce a tura mai kuɗi, na tura mai naira 35,000. Ya ƙara zuwa ya ce min a Andros sun kama shi a jere. Yana
Shi wannan ta bayyana ba salaka ba ne ɓanɓarewa saboda an yi irin wannan a Ogere.
Ai ni ba na magana ma, bari ka jiya.
An yi a Sokoto duka suna ana amfani da wannan sunan.
Bari ka ji. Ina gaya maka abin da ya faru ne.
Eh.
Ya ce min Andros sun kama shi a jere kaza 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 kaza, ya haɗa ni da wani dai. To a haka dai na ƙara tura mishi ɗan wani kuɗi. Haka dai haka ne har ya ce min gashi a tafa kuɗin motar shi ya ƙare, na ƙara tura mai 5,000. Har yau har gobe duk wayannan abubuwan dai muna ganin su, saboda in kana harkar jama'a duk za ka ga irin wannan abubuwan. Ina tabbatar maka a gefen Gurmaɗa kuma akwai Auta ya biyar. Shi ma na tura mai kuɗin mota. Shi ma ya ce min gobe gobe gashi nan zuwa, a matsayin shi wanda muke zama da shi.
Shi ma shiru.
To, amma misali ɓanɓarewa, wannan ko kana ganin yana da alaƙa da ku ƙungiyoyi, ƙila ku kuma in suka zo akwai wani haƙƙinsu da kuke danne musu, yasa su ma in suka tafi suka karɓi kuɗin ku ba sa iya dawo muku, ba sa iya zuwa su biya ku wannan haƙƙi.
Ne to ai idan wayansu suna musu haka, ni dai ina roƙon Allah har Allah ya ɗauki rayuwata a wannan harkan, kar in cuci ɗan dambe kuma kar in ci amanar shi. Kuma wannan harkan in ina yi ne don in cuci ɗan dambe, da ma yanzu na bashi. Saboda shekara 17 ko shekara 20 da wani abu ina wannan harkan. Duk wani tsohon supporter mai kallon dambe kamar su mai girma Alhaji Tanko Darakta, su Alhaji Zirmi, su Aminu mai anguwa sun san ni, saboda su ne wanda suka daɗe suna kallon dambe kuma har yanzu suna kallon dambe. Ina ga idan za ka yi hira da su za su baka labari da yadda nake tafiyar da harkar dambe na da kuma lokacin da na fara. Ko ba gaskiya ba ne ba, ni ban da hurumin in ci mutuncin ɗan dambe.
Amma ɓanɓarewa.
Akasari ma ni ina yi ne saboda menene? Ina tausaya musu. Saboda yau mu ƙungiyoyin dambe idan muka ce ba ma wannan ƙungiyar damben, wani ƙungiyar ma ba zai tausaya ma wani ya taimaka mai ajo ba.
Haka ne.
Ko da kake gani ana magana akan supporter, ana magana akan supporter, akwai lokacin da idan supporter nan ba su magana ma wani ƙungiyar ba zai iya taimaka ba. Yanzu akwai jihohi da yawa wanda har yanzu ma ba su fara ajo ba. Yau azumin nan saura kwana nawa?
Ya wuce saura kwana 30 da huɗu zuwa da
Kwana 30 da wani abu, kana da yan dambe a gidanka sun kai 30 ko kuma sun kai 20 da wani abu, baka fara musu ajo ba, wa za ka yi wa za ka bari?
Gaskiya ne.
Duk ka ringa yaudaran su, ka ringa yaudaran su.
Duk da satattakin ba yawa.
Eh, ka ringa yaudaran su, ka ringa yaudaran su har lokaci ya masu. Wa za ka taimakawa, wa ba za ka taimakawa ba?
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba ne ba? Sannan wannan abin na rana ɗaya ne. Ka tallafa wa wannan yaro ya tashi, idan ya tashi ba zai manta da kai ba, idan gida ya gina zai dinga tunawa da kai.
Ko iyayensa ya je ya taimaka, to kai ma kana da lada a ciki.
In iyayen shi ya taimaka za su maka addu'a da sauransu. So just bari ka ji Aliyu, duk abin da muke yana da lokaci, sannan Allah yake yi, ba mu muke ba, ba dabara mu ba, ba ilimin mu ba ne ba. Duk wani wanda zai ce maka kaza, wani asiri ne, wani menene, wani menene, duk wannan da ka gani wallahi sabawa Allah ne kuma hada Allah da wani ne. So mu zamanto masu adalci, mu zamanto masu kyautatawa.
Ɓamɓarewa, bara mu je abu na ƙarshe.
Shine kawai.
Waɗannan yara 'yan dambe kusan za mu iya cewa bugi dama ne in bugi hagu. Da ku da su duka taimakon juna kuke, saboda in ba su kuma ba za ku yi ba. Haka kuma in ba ku ba za su yi ba. Waɗannan yara wanne jan hankali za ku yi da su? Za ka yi ga musamman dai masu irin wannan cin amana ɗin. Da su gyara ya zama sun zama, saboda ita cin amana in kana yin ta ba inda kake zuwa.
Yanzu kaga akwai wani ɗan dambe a kudu. Wallahi wallahi sai dai mai addu'a Allah ya mai albarka.
Wane ne wannan?
Autan Kudawa. Autan Kudawa idan ba zai zo garin da kake ba, ba zai anshi kuɗinka ba.
Kaga ya samu shaida mai kyau.
Idan ka kira Autan Kudawa ka ce ina son ganin ka, wani eh to gaskiya ina da jinga wuri kaza, ko kuma ina da wani abun da zan yi wuri kaza, amma ka bari lokaci kaza, ko kuma sai na gama. To wannan abin da yake yi ina jin daɗin wannan abu.
Kaga da duk ƴan damben za su zama su koyi da irinsa.
Wannan magana ina gaya maka a gefen kudu kenan. A gefen Gurmaɗa kaga Manu yana kwatantawa. Haka kuma Yahaya Tarasa shi ma yana kwatantawa.
Gaskiya ne. Ya hanta rasan kansa.
Duk idan zai samu zuwa zai gaya maka zai zo. In ba zai samu zuwa ba zai gaya maka gaskiya yana da uzuri. To wannan tarbiyya shine tarbiyya na gari.
Ban ji ka ambaci Jamus ba.
A gefen Jamus akwai kamar su Sha'aike. Idan Sha'aike zai zo inda kake, kuma ina tabbatar maka ma yana da da'a, yana da biyayya. Haka kuma Ramadan. Ramadan Garba Ramadan, ina tabbatar maka don mu samun matsalar Ramadan kamar yadda ka san an yi mana mutuwa ne mu kungiyoyi. Kuma na so in ba da shawara lokacin da aka yi treating na Ramadan a bashi ya kai wani lokaci, ya ɗauki dogon lokaci daga wata 6 zuwa 7 zuwa 8 bai yi damba ba.
Ya ɗauki dogon lokaci bai dawo wasa.
Saboda idan ai kaga raunin da Autan Mamman ya ji, idan da Autan Mamman ya yi gaggawa ya biye na mutane wanda suke son damben shi, wallahi da ya koma dambe da yanzu bai isa ya damba ba. Idan lokacin da ka riga ka yi rauni har aka ɗaura maka raunin nan, ka bari kashinka ya ƙwari ya dawo.
Shi Ramadan ai alan likitan da ya duba shi ne ya bashi wannan lokaci ɗin.
Cewa wata ɗaya.
Eh, ko da ya bashi wannan lokacin, lokaci ne da ya bashi, ya kamata ya zo shi ma ya ƙara wa kanshi. Saboda ai idan likita ya baka lokaci, kai ma ka ƙara wa kanka. Ko ba ka ba ne ba? Amma mun san duk wani abu Allah yake yi. Abinda Allah ya rubuta zai faru da mutum, shi zai faru da shi. Amma ina tabbatar maka da da'a da biyayya da sanin ya kamata da mutunci da kuma kwarjini, har yanzu ba a yi kamar Ramadan ba. Ko ba ka ba ne ba? Sai dai a ce kuma yanzu na bayan shi su kwatanta. Saboda haka muna mai fatan alheri, kuma muna fatan Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai lafiya. Amma duk wani wanda ya rauni, muka gane ya yi rauni, za mu zanna mu kungiyoyi mu ba da shawara a bar shi ya yi treating ɗin shi. Saboda idan ya samu wannan lafiyar, kamar dukkanmu ne muka samu wannan lafiya.
Haka ne, gaskiya.
Saboda a lokacin da Ramadan yake da lafiya, ba zai zo gidanka ba ka ce ka yi asara, kai baka samu wani abu. To duk ɗan damben da zai zo gidanka, kai ka samu, shi ma ya samu. To ba abin da ya kamata a bari ya samu matsala ba ne, saboda idan ya samu matsala, ba wai ƙungiya ɗaya ba ne ta samu matsala, wato ya zama to kamar damben Najeriya da ta samu matsala. Matsalar Ramadan matsala ce ta damben Najeriya gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna fatan Allah ya bashi lafiya.
Ɓanɓarewa, abu na ƙarshe, lokaci ya kawo ƙarshe. Me za ka kulle mun da shi cikin minti 1?
Abin da zan kulle da shi shine ina kira daga masoya su zo ajon Autan Auta da Sola a nan Maraban Nyanya, Karu Local Government, Nasarawa State. Zaman lafiya, kwanciyar hankali, Allah ya ƙara mana shi a jihar Nasarawa. Allah ya ƙara wa Karu Local Government zaman lafiya. Allah kuma ya taya mai girma ciyaman namu na local government, Allah ya taya shi riko. Allah ya taya mai girma gwamnan mu na jihar Nasarawa riko, saboda gwamna ne wanda yake son talakawan shi da jama'arsa duk, da mata da maza. Gwamna yana kishi, kuma mutane su yi la'akari da ayyukoki da yake mana a jihar Nasarawa. Mu ci gaba da taya shi da addu'a. Akwai abubuwan da yake faruwa, za ga mutane abubuwa kaɗan suna zagin shugabanni da sauransu. Mu yi addu'a. Akwai abubuwa da suke faruwa na tsadar rayuwa, wannan dama Allah ya riga ya faɗa cikin Kur'ani, tsadar rayuwa za ta zo a yanayin da kuke ciki. Saboda haka addu'o'i za mu ci gaba da yi, kuma mu ringa musu fatan alheri. Saboda a jihar Nasarawa duka gwamnoni da ake yi, daga mai girma Abdullahi Adamu, aka zo Aliyu Akwai Doma, aka zo Tanko Almakura, aka zo yanzu Injiniya AA Sule, gwamnoni ne masu kishin jihar Nasarawa. Kuma mutum ya duba jihar Nasarawa, karamar jiha ce wanda ta zo daga baya. Ga flyover yanzu ana yi a jihar Nasarawa, duk da ka san mun mutanen Lafiya abokan wasanmu ne. Eh, ka san su bare bare ne. To ka san babbar bare ya hau flyover, ba karamin kauyanci za a yi ba. Eh, kuma flyover sai aka yi shi ta hanyar gidan sarki. Saboda haka mu ma za mu je za mu hau wannan flyover. Muna mika godiya wa duk masoyin mai girma gwamnan jihar Nasarawa, ya taya shi addu'a. Mun san ba zai rasa wanda za su zage shi ba, amma muna so a taya shi addu'a. Saboda jihar Nasarawa ta zamanto jihar da ake fariya da ita a yanzu a wannan iska mai hurawa da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wani abubuwa da muke a rayuwa, zaman lafiya yake kawo shi. In babu zaman lafiya, ba zai ma faru ba. Saboda haka muna addu'a Allah ya ba Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To
Na gode. Jama'a, mu haɗu ranar Lahadi a nan Maraba bayan AA Rano, gidan damben Idris Bambarewa.
masu kallo, kamar yadda kuka sani, Wannan Ladi ɗin da kamar yadda kuka ji mun lissafa shahararrun wasanni za a kada ku bari a baku labari.
Karo Local
Kamar yadda kuka ji shi Idris Ɓanɓare ya faɗi, damben farko za a fafata tsakanin wato Bahagon 'yan sanda da Dogon Sarƙa, sai ɗan Alin ɗan Shago da Mana Shagon Garkuwan Cindo, sai Autan ɗan Bunza da kuma Bahagon Alkamsula Ƙarami. Dan ba ne duka masu ƙayatarwa da burgiya. Don haka za mu ce masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo barku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo, ku bibiye mu domin kallon irin waɗannan shahararrun wasanni za a kawo muku a tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da kuma Tatar Gaskiya. Sannan ku lalube mu a tashar Duniyar Dambe da kuma Dambe Sport domin kallon irin waɗannan ƙayatattun firarraki da kuma wato ƙayatattun wasannin dambe da muke kawo muku a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.